Kawo ƙorafin 'yan uwana ne.
Akan me ya faru?
Akan suna duka na da icce. Akan dole sai na auri wanda ba na so.
Shin dama baki taɓa aure ko kuma kin taɓa aure?
Na taɓa aure.
A ƴaƴanki nawa?
Guda biyu.
A duk suna nan ko kuma ba su nan?
Suna nan.
To me ya raba ki da shi tsohon mijinki?
Allah ya kawo rabo.
Saboda me iyayenki ke dukan ki da icce?
Wai akan ba na son Bafulatani, ina son Bahaushe.
Ke ba ki son ki aure Bahilatani, Bahaushe kika so ki aura?
Eh.
To da me ke ko in ce da me su iyayenki suke so sai kin aure Bahilatani?
A don kawai dai ba za a zauna ba, kawai dai a rinƙa tallan nono. Ni kuma gaskiya yanzu ba zan iya tallan nono ba.
A in na fahimce ki kenan ke ma Bahillatana ce?
Eh.
Su ma iyayenki Bahillani ne?
Eh.
To dan ɗaya ki rinƙa tallan nono suka so ki auri Bahillacin?
Eh, tunda shi baya kulli, baya tsarewa.
To ke kuma dan me kike so an baki son ki auri Bahillacin?
Mun sani da Allah ya kawo na bai ce mu bauta mu komai ya ce mu bautar shi mu samu goben mu.
To kina nufin ga tallan nono da kike zuwa a ba ku samun damar bauta Allah ta'ala kamar da ya dace?
Eh, ba a zuwa ba la'asar ko ba mangariba cikakka. Dukkan addinin mutum ragagge ne.
In yana ni?
In yana wannan sana'ar nonon.
To ai ba na ga kamar kila kukan samu wuri ku laɓe ku yi sallah ba.
Tun da safe kin yi abinci, kin yi tatsa, kin dafa madara, kin fito ana kiran sallah, wannan lokacin ya kamata ki zo ki ba mutane fura. Idan ki tsaya sallah za ki fasa wannan cinikin. To shi haka Allah ya ce mu yi.
To shi an wanga babban dalilin da yasa ki ba ki son ki aure Bahillace?
Eh, shine dalilin na.
To su da me sun ka riƙe cewa dole sai Bahillacin?
Wai Bahillace bai saki, Bahaushe ka saki.
To in na fahimci ki, shin shi tsohon mijinki Bahaushe ne ko Bahillace ne?
Bafulatani ne.
To ya aka yi kun ka rabu?
Ni ka ci da shi, ni ka share shi, ni ka ma yaran shi sutura. Kuma yana duka na.
Ok, shi wancan tsohon mijinki wanda kun ka rabu.
Eh.
Shi bai sana'a ko me?
Bai sana'a komai. A yaro ne a hannuna, yaron yana hannun shi.
Shekarun su nawa?
To ita za ta kai wa 6, wannan zai kai 3.
Zai kai shekaru 3. To yanzu a ina shi mahaifinki yake?
Ya rasu.
To mahaifiyarki ha?
Tana raye.
To da mahaifiyarki da to wa ke musguna maki a cikin gidanku?
Eh, tana bin umarnin wannan yayan namu, duk wanda ya ce haka take so.
To su ki shi ɗan ɗanki na aurenki da ke ɗaukar ɗawainiyar rayuwarki, wa a ɗauke da ku yanzu?
Ni ke ɗauke, ni ba mai man ɗawainiya. Kuma wannan yaron shekarar shi 3, baban shi bai taɓa kawo ko sutura ɗaya a same shi ba. Duk tana kaina.
To ke ina kike samun kuɗin ɗawainiyar da kika ɗaukar ɗawainiyar kanki da kuma wannan yaron?
Ina fita kasuwa ne. Akwai lokacin da za mutum ya kai ba a sayan sana'arsa. Ana gurin duk wanda Allah ya kai shi wannan lokacin ya kasance yana gidan mijin shi yana ibada Ubangiji. Idan mutum bai samu hakan ba, bai samu jin daɗin duniya ba tana lahira.
Ban fahimci ki ne, akwai lokacin da in mutum ya kai ba a sayan sana'a ta?
Ƙwarai ko.
Kamar yaya?
Tun tsufa zai zo maka. Kuma kowane lokaci bai yiwu a ce lokacin da ke tafiya. Shi lokaci lokaci ne kuma yana wucewa, kuma lokacin wasu su shigo. Ko kyauta ka ba wani sana'a, wallahi baya so don ya ƙare lamarinka. To me yasa ko mu burin mu kai wannan lokaci? Ai bai dace ba.
To yanzu akwai wani bahaushe da kike so ko in ce yake son ki ya hito da sunan ya aure ki, sai an ka samu matsala iyayenki sun ka ce ba su yadda ba ko ya?
Ya zo amma sun nuna ba su yarda ba. Yanzu ma dai a taƙaice nan ce mu haƙuri ma junan mu, Allah ya kawo mini wani nagari wanda ya fi shi.
To ai matsalar inda take ba ki ba ki so ne ba ne, matsalar ki ne daga iyayenki ne kawai.
Eh, ta iyayena ne.
A to akwai wani bahillaci wanda yanzu hito ce yana sai ki aure ki ne?
Eh, akwai.
Ok, ke kuma ba ki son bahillaci?
Gaskiya ni iyakaci na da bahillaci mu gaisa ko a kama harka gaba ne.
To yanzu ga ki kin zo a ita wannan, amma da farko za mu so mu san ke asalin ina ce?
Keku.
Keku a ina?
Bungudu.
Yanzu a ina kuke zama? Kuna can Keku ɗin ko kuma kuna wani wuri?
A'a, muna nan Garabi.
A garin Gusau?
Eh.
Ok, daga nan kuka tatsa nono ku shigo gari ku sayar?
Eh.
To, lokacin da kina karama kafin ki aure, ko kin samu zuwa kin kai karatun addini na zamani?
Muna dai karatun allo.
Ok, kun dai karatun allo amma ba
Eh, muna cikin yi an ka kai ni ɗaki, shikenan daga nan ban ƙara ba.
To, amma baki taɓa yin boko ba?
Gaskiya ban taɓa ba.
Kuma nan ga wannan karatu da kuka yi na allo nan duk ilimin addini nan kin ka same shi?
Nan na same shi.
Ok, to ga ki kin zo a ita wannan ƙungiya, me kike fata su maki?
Wannan ƙungiyar mai adalci yana buƙatar ta taimake ni, don yana buƙatar taimako.
Taimako, wani irin taimako?
Adalcin na ta saba ta ce ma iyayena su daina korata suna duka na da ice.
To, duka da ice kamar yaya da kora?
Suna kora na an ce can in kama karuwanci. Ni kuma Allah bai ɗora min ba, ba zan yi ba insha Allah.
To, sun ga kina wani abu ne wanda bai dace ba, shi yasa suka cewa ki je ki karuwanci ko kuwa?
To, tunda wai yana son Bahaushe shine kawai dalilin su.
Ok, shine kawai da dalilin su.
Eh.
Ok, to yanzu kenan abin da kike so ne ta wannan ƙungiyar ta shiga domin tabbatar da cewa sun aminta ki aure Bahaushe.
Eh.
To, Allah ya kyauta.
Amin.
Sunana Comrade Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara sun kai sani da suna Ɗan Sula Mastajan yau, kuma ni ne coordinator Human Rights Defenders and Advocacy Center Zamfara State, ma'ana shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, ƙungiya mai zaman kanta ta ƙasa amma kuma reshen jihar Zamfara. So ban taɓa kusan zama da yarinya ta ƙara ban tausayi ba, hankali na tashi cikin bayananta irin ta, kasancewa dukkan bayananta ko kuma bayananta na kusan ƙarshe ya girgiza ni, kasancewa irin take magana addini kai tsaye. Amma mahiyancin mutane wato ba su fahimci addinin ba ko ba su fahimci abin da aka magana ba kai tsaye. Ina so mutanen jihar Zamfara da mutanen Najeriya da mutanen duniya su sani, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce muna malakum la tarjuna lillahi waqara. Allah subhanahu wa ta'ala ce malakum, me ya same ku, me ya taɓa ƙwaƙwalwarku, me ya tayar muku da hankula ba ku neman girmamawa Allah? Alam tarau kaifa khalaqa Allahu sab'a samawatin tibaqa. Kun manta da abin da Allah halicce ku? So nan mutane suna magana arziki na duniya, arzikin duniya aikin banza ne. So wannan yarinya abin da take magana, magana auren Bahaushe. So su kuma yan uwanta abin da suke magana, ba son ta auri wanda ba Bahaushe ba, wanda ba kabila su ba. Kuma mun gayyato su, mun zauna da su, yayanta wanda kusan shine jigonta, mahaifinta Allah ya mai rasuwa amma mahaifiyarta na nan, wanda yake babban dalilin da ya faɗa muna wai shanu, tana da dabbobi wanda suna can wata ƙasa ana mata kiwo, idan ta auri Bahaushe ba zai kula da waɗannan shanun ba. Idan an ka bi al'ada, abin da ya faɗi gaskiya ne. Amma to idan ana magana Allah, ana aje al'ada, ana aje ra'ayi, ana aje son zuciya. Allah bai tambaye mu wani arziki ba, ya ce mu tsaya mu bauta mashi. Kuma wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Allah bai halicci mutum da aljani ba illa su bauta mashi kawai. Kuma ya ce mu bi shi mu bauta mashi, shine mai ba da arziki kamar yadda ya so. Sun manta da shanu yanzu kwacewa akai, kana da son ka 100, 130, 200, 300, 50, 60, sai barayi su kwashe. Sun mance da wannan. Idan da suna tunawa da wannan, bai kamata ya tuna da cewa in ta auri Bahaushe ba zai kula dukiyarta ba. Dukiyar da sun ka bar Zamfara da suna wata ƙasa sun ɓoye ta, suna nuna cewa inda an ka ɓoye ta Allah bai iya ƙwace dukiyar. So nan ni ga ganina da tunanina, saboda kowane mai ilimi akwai na gabanai, duk saninka akwai wanda ya hika, duk iyawarka akwai wanda ya hika, duk hikimarka akwai wanda ya hika. Nan mun shirya tsaf, kasancewa akwai wata Bayaraba shekaran jiya da mun kai matsalata, babanta ya baro Lagos ya zo da ƙarhin tsiya, mun zauna da sarkin Yarbawa da kowa, an kai ƙarshen cewa a batta a Zamfara. Da ƙarhin tsiya tana gidan yayanta, ya zo sace ta, ɗauke ta, ya Lagos da ita. Kusan na san yarinyar ba Lagos ba, duk inda ya sa ta sai ta gudu akan magana auren Bahaushe. Abin da ya sa ba mu masu irin karan tsaye ba, kada a ce muna magana akan suna muna Hausa, suna kabilu, suna kabilar Yarbawa, mun goya ma dan uwan Bahaushe baya. Shi ɗaya sa mun kada kafa ga wancan lokaci haka ta kasance. Amma wallahi Da izinin Allah ba za mu sake lamunta hakan ba, tunda Allah ya san don shi muka yi, kuma mu ta Allah ce. Ba za mu taɓa sake ɗaga ƙafa ga wannan ba, saboda wannan Bafulatana bazawara ce, tana da freedom, tana da ikon cewa ta naɗa wani mutum ya ɗaura mata aure, ba sai ɗan uwanta ba. Da a ce budurwa ce ma akwai 'yan matsala, amma bazawara ce. Kuma yanzu halin da ake ciki, sun kore ta gidan cewa ta je ta yawon karuwanci. Ya auren Bahaushe yake da karuwanci? Idan ka tafi ka bi hanya zuwa Tafa, za ka Lagos, duk wata tasha da ka tsaya, in ka ga majority, mahiyancin matan da auren sun balle ne akan auren dole, ko a aura musu wanda ba su su gudu, ko a ce za a auren haƙi su gudu, kamar yadda ta haɗa kayan za ta bar gari, haka waccan Bayaraba ta haɗa kayan za ta bar gari. Kuma daga Lagos ɗin yanzu ma na san wallahi in ta hita ba sake sanin in ta yi. So bisa ga wannan, insha Allahu, wannan yarinya ina tabbatar maka da mun yi zama da yannanta shekaran jiya, sun tabbata muna ba ta auren wani Bello ne da yake Bungudu, ba ta auren shi akan bai musu biyayya, ba ta auren Bahaushe akan in ta auri Bahaushe ba zai kula dukiyarta ba, su ne dabbobi sha. Magana Bellon tunda sun ce bai musu da'a ba kaza ba kaza da sauransu, ta kawo wani Bahaushen a ɗaura mata aure da shi, ba sai wanda suke so bai ce wanda ba ta so, a tantance in na kirki ne a ɗaura mata aure da shi. Idan suna kauce ma haka, ina tabbata maku da izinin Allah za ta kawo muna miji a nan ofis, za mu yi sadakinta a nan ofis, za mu gangara nan masallacin Juma'a da ke kusa gare mu, mu sa malam ya ɗaura mata aure. In Allah da mu kai ta ɗakin mijinta, ba za mu taɓa ɗaga ƙafa ba ko ba da dama ta shiga ta yi karuwanci. Su sani Allah subhanahu wa ta'ala na cewa: "Ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum." Allah masu imani ya kira ce ku kare kawunanku, wa ahlikum, da iyalanku, naran, da wuta, wutar da ke kuna, wa quduhan nasu wal hijara, wadda ta ke kunan mutane da duwatsu. Wa yazu billah. Mutane su san wannan, su sani Allah in ya kira wani ɓangare yakan kiran masu imani "ya ayyuhal ladzina amanu", wani ɓangaren zai ce "ya ayyuhan nas". In ce "ya ayyuhan nas", maganan mutanen duniya ake gaba ɗaya. In ce "ya ayyuhal ladzina amanu", wasu ɓangare ne masu imani an ka ware. Da izinin Allah wannan mata za mu tabbatar da yi mata abun da take buƙata wanda bai saba shari'a ba. Abun da take magana cewa ba ta auren Bafillatani saboda ba ta son tallan nono, saboda wani tallan nono babu cikakken ibada. Tana son ta mutu ta samu gobenta, tana ganin tana da ƙarfi, tana da quality da za ta shiga cikin maza, mai yiwuwa wani ya sai nono sai mai nonon misali. Ba ta buƙatar hakan, tana buƙatar ta tsare addininta. Ta san lokaci ne ɗan ƙarami kuma wucewa kai, kuma da gaskiyarta time ne kuma wucewa kai. Bisa ga haka muna kira gwamnatin jihar Zamfara da ta dawo ta kalli wa'yan abubuwa, ta mara ma manufar tafiyar mu baya da manufar tafiyar mutanen jihar Zamfara da manufar talakawan jihar Zamfara baya, don a tabbatar da cewa ana yin mutane abubuwan da suke so. Muna kira ga malaman addinin jihar Zamfara da kuma ainihin masu kuɗi na jihar Zamfara su shigo cikin wannan al'amura, su ba da gudunmuwa inda ake buƙatar gudunmuwa. Su sani Allah subhanahu wataala yana cewa dukkan wata dukiyar da ka tara sai Allah ya tambaye ka da ka tara ta, kuma dukkan wani sisi da ka kwana da shi sai an tambaye ka idan kwana da shi makwabcinka ya kwana da yunwa, kana can ka haya abun, kana tunanin wai kai don kakkai talauci har ɗiyan ɗiyanka. Sun manta da Allah shi ke kawo arziki, kuma shi ke kawo kwanciyar hankali, shi ke kawo tattalin arziki. So su ba da gudunmuwa ga inda ake buƙatar gudunmuwa, su ba da taimako ga inda ake buƙatar taimako, su ba da agaji ga inda ake buƙatar agaji. Kuma ina yi ma masu kallon mu albishir da duk mai neman wannan ofis namu, musamman talaka masu son kawo ƙorafe-ƙorafe, don mu talaka namu suna iya neman mu a nan kusa da Government House a titin Sokoto, wata plaza da ake ce Makambar Plaza. Muna kallon masu sai da babura, tsoho yar dole, gaban Jari Bola, gefen asibitin Farida. Kuma number da ake samu mu 081 3249 4755. Allah ya saka ma mutanen da ke kallon mu da ba da gudunmuwa a jihar Zamfara da Najeriya da duniya gabaki ɗaya. Allah ya saka muku da alheri.